Assalamu alaikum warahmatullah. Cikin tafiyan duniyar nan, ka yi ma kanka ƙarhi, tunda wala in baka da ƙarhi raina ka ake. Amma abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Rasha da Ukraine, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, ana sa ranar za su zama ranar 15 ga wannan watan don su tantamna harakan da yaƙin nan da yake faruwa tsakanin Ukraine da Rasha. Matsalan nan za a yi wannan zaman ba tare da ko shugaba ɗaya na Union European ba. Za a yi kuma ma karewa da ƙarau zaman nan ba ma tare da shugaban ƙasar Ukraine kin da kanta ba. Turawa suna ga walakanci, iskancin da suke ma Afirka su ne yanzu ake yi musu. Trump, Amurka, Putin, Rasha za su tattauna zancen Ukraine, babu Ukraine, babu mutanen Union European. Kudi ba fa 'yan uwa, yanzu wai su amma marasa ƙarfi na Union European wai sun zo sun ci a su sun nace yanzu suna so zaman nan da za a yi dole sai an yi shi da wannan Zelensky na Ukraine. American da Russian komai da musu busi ba. Ka yi kanka ƙarhi, ka kama da tafiyanka da kyau don a mutunta ka, shine yanzu IS mu suke yi. Masha Allah, masha Allah, gaskiya Allah ya ƙara kama ma IS nan namu, ya ƙara kama ma shugabanninmu, ya kare su. Allah ya samu dace.
Ina 'yan adawatin, ina su 'yan adawatin waɗanda suka riƙe kullum a media, abinci ya yi tsada, shinkafa ta yi tsada, wake bai sayuwa, hatsi kaza, menene mai bai sayuwa, albasa babu albasa a Niger, ɗan albasa guda kaza, kaza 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 kaza, duka waɗannan abubuwan babu su yanzu. Kai, Baba Cani, kai ka san maganin irin waɗannan mutane, Baba Cani. Da duk sun ga tashi suna sowa 'yan kasuwa waɗanda an kaso a haɗa kai da su a cutar da ƙasar Niger. Baba Cani duk sai gwada musu cewa ta babba ta hita yaro, sannan ya gwada musu dogaro da Allah shine a komai. Ya fito ƙwarara ma 'yan Nijar ƙwarfin gwiwa, ya ce su dage su yi aiki, su dage su yi noma, su yi noman rani, su yi noma inda mana ta kama, kuma ya ɗauki hanyoyin da zai rurrufe matsalolin kwashe abinci da ƙasar Nijar ana fitar da shi ta kowace hanya. Ya tsara yadda rayuwar 'yan Nijar za ta kasancewa babu yadda za a yi wani ya zo ya ce a'a ga wani abu. Yanzu kun ga duk wannan abun babu, shiru gaba ɗaya gaba ɗaya, wannan maganganun babu su. Shinkafa ta faɗi warwas, hatsi arha, wake arha, ko duka abu kayan abu sun yi arha. Duk waɗancan maganganu an bar su yanzu. Yau sai a koma a ce ai wani ƙauye an ɗan kai hari kaza kaza. Yanzu kawai abin da suka riƙe mahuta kenan. To shi ma haka za ku gani ya zo ya huce, tun daga shi ana kata ƙarshe ƙarshen shi, ƙarshe ƙarshen yaƙin ya zo ƙarshe, tun da an mace wuta kuma gashi nan tsaro na samuwa. Da haka shi ma yadda kun gabar labarin cewa abinci ya yi tsada, haka wannan ma za ku bar wannan labarin. Baba Cani, mun gode babanmu, Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya ƙara lafiya da ƙwarin gwiwa. Sai NSP muna muku fatan alheri, muna fatan Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwana masoya na faɗin duniya, surtout ‘yan uwana Libyan, ‘yan Nijar, ‘yan gwagwarmaya. Kun san Libi ita ce le premier wadda take da ‘yan gwagwarmaya, yaran mazaje wanda suke ba da gwagwarmaya akan ƙasar Nijar. Amma sai dai akwai wata alluba da niga tana son ta shigo mu 'yan gwagwarmaya, ta yi muna bini ɗaiɗai domin ta ga ta gurmance 'yan gwagwarmaya a wannan ƙasa ta Libi. To mu mu hankali. Sai ku tambaya wannan mai zuzzura ya ce a tahi aimawa na kaza, ko ya tahi ya ce ai wani abu, sai ku dibe shi deja shi ɗan ɓangaren ina ne. Wannan masu wannan abu, ku diba gani, ba mutane ne wanda suke son wannan mulki ba, suna son wata kwantara ce gare su, su ga sun hargitsa 'yan gwagwarmaya na ƙasar Libi, saboda ƙasar Libi ita ce adda 'yan gwagwarmaya tubarkalla, yaran matasa wanda 'yan an taɓi Nijar su suke hitowa, wanda 'yan ayi wani abu wanda bai dace ba su suke ba gwamnati kariya, su suke ba ƙasar Nijar kariya. Amma yara ƙannena da 'yan gwagwarmaya na Libi, maimakan mu hankali, wato akwai wani abu da shike shigo mu yake so ya gurmance muna wannan tafiya, saboda mun ga da dama wasu 'yan gwagwarmaya sun bar gwagwarmaya akan sanadiyar wannan alloba.
Wallahi wannan aka ce kukan kurciya jawabi ne, amma sai mai ilimi ke gane ɗingishin kwaɗo. Aka ce kenan abin da ya kamata mu yi mu hankali, mu bar ganin wai mutum ya to yana ta inda aka rigima, mutunan nan shike yana kira rigima, yana cewa ku tai ku kaiwa ne, yana cewa ku tai ku kaza. Duk inda aka cin mutunci wannan mutum can shike. To mu sani da cewa ba masoyin mu ne ba. Sannan ku tai ku bancaka su wannan mutane masu irin wannan abu, wallahi ba su son wanga mulki, kuma ils sont contre CNSP. Wallahi ba su son CNSP. Wannan magana da ni yi muna, mu tsaya mu yi aiki da tunaninmu. Wallahi wannan mutane ba masoya CNSP ne ba, ba masoya ƙasar Nijar ne ba, da ma suna wata ƙasa can, amma su suke son su hegitar da 'yan Libi. Wallahi mu yi mu hankali. Ku diba ku gani, duk wani ɗan gwagwarmaya wanda an kasan da ɗan gwagwarmaya ne, to za a shigo a hirgita shi tsakanin shi da ɗan gwagwarmaya ɗan uwa tai. Za a hitowa a hirgita mutane 'yan gwagwarmaya 'yan Libi. Wallahi 'yan uwana, mu yi mu hankali. Yau kowa ya sani 'yan gwagwarmaya akwai su ko ta ina a nan Libi wanda suke ba ƙasar Nijar kariya. Ku ci gaba da ba da kariya ga ƙasar Nijar, amma ku ba da da wani wanda an wata ƙasa ya sa ku ku yi abin ga tsakaninmu da 'yan gwagwarmaya wa mu wa mu. Idan ni na ba da izini, yaro komi karamci ne, iya ga na yi abin da ba daidai ba, ya rubuta min message, wani ina son lambarka, ko kuwa wani ina son in ba da shawara gare ka, wannan ƙofa buɗe take. Amma mu ba da waɗanda mun kasan da kotansu ƙarƙashin wancan mulki ne suke so su yi amfani da mu, su ratsa mu, ko su ba mu wasu 'yan kuɗi, ko su hito su ratsa mu, su hirgita mu, su sa mu tahi. Yanzu misalin ɗan gwagwarmaya, a ga ɗan gwagwarmaya ɗan uwana yana zagi ne, zaman shi na ɗan gwagwarmaya, a ga yana zagin ɗan uwa ne ɗan gwagwarmaya. Wallahi mu kan mu hankali, wani yaƙi ne an ka ɗauko wanda ake so a tarwatsa mu mu 'yan gwagwarmaya na ƙasar Libya. To 'yan uwa, mu kan mu hankali. Muna fata ga Allah, Allah ya bayyanar da gaskiya, kuma Allah ya ɗauka gaskiya bisa ƙarya. Allah ya kare mu, ya kare ƙasar mu ta Nijar baki ɗaya. Shugaban ƙasar mai albarka Abdurrahman Tchiani, Allah subhanahu wata'ala Allah ya kare shi, ya kare shi da makaraban shi, malumma masu addu'o'i ko da yaushe. Allah subhanahu wata'ala Allah ya karɓi addu'o'inku. ‘Yan Nijar duk inda muke, Allah subhanahu wata'ala Allah ya haɗa kawunan mu. ‘Yan uwana, saƙo ne gare mu ‘yan gwagwarmaya, kada mu raida wata alloba ta tarwatsa mu. Wallahi sai ku yi tunani, wannan alloba ba masoya wannan mulki ne ba, masoya mulkin baya ne, amma sai su shigo ta wata siga su ce muku su masoya 'yan Libi ne, su suna son 'yan Libi. Wallahi ƙarya ce, wallahi ƙarya ce. 'Yan Libi ba mai son mu sai Allah, kuma Allah mun ka dogara da shi. Amma wannan alloba in kun kai sake tana shigowa, suna shigowa cikin ku, wallahi za su tarwatsa ku. Saboda mu dai mun riga mun gane ba su isa su tarwatsa mu ba, ba su isa ba. Amma na ga suna ta tarwatsa yara ƙanana, wasu har suna ɗaukar wannan alloba kamar masoyansu. Wallahi wannan alloba ba masoyanku na ba. Yan uwa, ina muna fata alkhairi, kun fartaje wannan bidiyo, mu shiga taka tsantsan. Wannan mutane da kuka gani deja ba masoya wannan mulki ne ba, abin da suka so su gurmunce wannan gwagwarmaya da ake yi. Yan uwana, ina muna fata alkhairi. Allah subhanahu wata'ala Allah ya ba mu zaman lafiya, ya kare mu duka 'yan Nijar duk inda muke cikin faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Allah Ubangiji ya ƙara haɗa mu da mutanen kirki da mutanen arziki kuma. Wato dai yanzu dai wannan rayuwar da muke ciki, wallahi in Allah haɗa ka da mutanen kirki da mutanen arziki waɗanda za su baka shawara kuma su ga sun jawo ka cikin arziki, ka sa hannunka ciki kai ma ayi da kai, wallahi shi ma wannan ba ƙaramin arziki na Allah maka ba. Yau zai magana akan kamar abuta haka. Wato ka san akwai wata abuta wadda yanzu kamar an bar yayin ta kuwa. Wace iri ce? Kamar irin abin ga na kana tare da mutum, sai zan kamar yau ra'ayinka da nashi ya saba, sai ya hito shi nuna maka wani abin gafa bai da kyau, ko kuwa wani abin da za kai ka bar shi mu je mu yi wannan.
To a lokacin da na zuwa ga mai gaskiya wannan, to a lokacin nan ba zai saurare ka ba, saboda me? Abin ya kama shi nan, ya wuce kinan ga ya kawo nan ga bai sauraron ka. A larki ya kamata a ce ya dube ka gani kai waye ko kai wani irin matsayi ne a wurin shi. Saboda gaskiya abu ta suna tara. Dan da ka kana tare mutum ba shi baka shawara, to wallahi kai gaggawa saki aboki. Dan yana daga cikin soyayya wallahi in ka kana aikata abu ka iske mutum ya dage da shi na gama gaskiya wani abin ka bar shi, wallahi wannan ba karamar sa'a ta kai ba, kuma kai ba arziki. Asma, mutane wanda ya kamata a ce kai kwaɗai na ka zauna tare da su, na farko shine mutum mai ilimi. Zaman ka tare da shi yana iya sawa kai ma ka ƙaru da wani abu kuma ka goge ka san duniya. Na biyu shine mutum mai dukiya mai arziki. Zaman ka tare da shi in ka mishi biyayya kai ma wataran za a waye gari kai ma ka mallaki naka. Sai kuma na uku, mutumin kirki mai da'a da kuma wanda ya hito gidan tarbiyya. Wayanga su ma in ka bi su ko da kai da iska ne, to wataran sai ka yi nadama abin da kake yi, ka dawo ka bi shi a irin tarbiyya wadda Allah ya bashi, sai kuma wataran ka zama mutumin kirki. Ina muku fata alheri, Ubangiji Allah ya ƙara haɗa mana mutanen kirki. Ciao.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.